Bismillahirrahmanirrahim. Na san daɗin babana. Kashi na 10. Kwana 2 ba na iya bacci saboda tunaninki. Jiya na kira wayar Sadiya ta ce min ba ta gari, ni dai zuciyata ba ta nutsu da zamanki da ke da Hamid a gida ba. Umaima, don dai babu yanda zan yi saboda matsayin su Daddy. Saboda matsayin su Daddy ya wuce na yi jayayya da su. Amma don Allah ki kiyaye mutuncinki, ki riƙe amanar kanki, kuma ki kula da maraicinki. Umaima, ‘yar uwarki da baki da tamkarta a duniya, Jamila Ahmad Hamid. Tana karanta saƙon tana hawaye, har ta gama ta rungume wayar ta sake sakin wani kuka mai ciwo. Tana rungume da wayar ta ce, "Ya Allah, ka kawo min ɗauki Allah, na sani, na sani zuciyar masoyana tana cikin damuwa kamar yadda tawa take ciki. Allah ka yafe min, astaghfirullah ya Allah." Tana rufe bakinta kira ya shigo. Hajiya ta, sunan da ya fito a kan sensor ɗin kenan. Ta danna jiki a sallube ta ce, "Hello, Hajiya ta." Haka take kiran mahaifiyar Hamid tun tana ƙarama har kowa ma ya saba da haka. Kowa yake kiranta da sunan nan. Ke kam kwai ‘yar ƙaniya daga ke har yayan naki, kwana 2 kenan ina kiran wayarku da dare ba kwa ɗagawa. Umaima, anya kuwa ƙalau kike? A gajiye ta ce, "Hajiya, ki ce da uncle ya kawo mu gida don Allah idan Anty Sadiya ta dawo sai mu dawo. Wallahi Hajiya duk bana jin daɗin zaman gidan nan." Gaban Hajiya ne ya faɗi, ta rasa me yake sanya ta faɗuwar gaba. Kwanakin nan ta ce, "Me yake faruwa Umaima? Ina jin faɗuwar gaba, ina yawan mafarkin ki Umaima. Me faɗa min me ne yake faruwa?" Sai ta nutsuwarta ta fara ƙoƙarin yi ta ce, "A'a, babu komai Hajiya ta, kawai dai na yi ciwon ciki ne amma na ji sauƙi, ni dai kawai ina son ganin ku ne." Ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, har na ji daɗi Umaima, ki yi haƙuri, kin san halin uncle ɗinki, ko na yi masa magana ba zai bar ki ba, amma dai zan yi masa magana, dole ba don ta so ba." Har suka shiga wata hirar daban. Haka suka yi sallama ta ajiye wayar, ta koma ta kwanta. Sun daɗe suna hira da ƙawayenta, ba wai don tana jin daɗin hirar ba ne, sai don rage wa zuciya damuwa. Sai 10 na dare ta tashi ta kulle ƙofarta, ta yi wanka, ta yi sallar isha da shafa'i da wuturi sannan ta kwanta. Abubuwan da suna dawo mata sababbi ta ci kukanta sosai ta gode Allah kafin bacci ya ɗauke ta. A ɓangarensa yana zaune a falo yana jiran fitowarta, ya ji shiru har yaran suka yi bacci. Dukansu ya ɗauke su ya kai su ɗakinsu, ya yi musu addu'a tare da rage musu ƙarfin AC. Ya fita ya shiga kicin ya ɗauko madarar Hollandia, ya fito ya zauna a falon. Wani magani ya ɓalla ya jefa cikin madarar, ya jijjiga sosai ya ajiye a firij a falon, ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya fito ya shafa body lotion tare da feshe jikinsa da turare. Ya sanya gajeren wando blue da vest, ita ma blue, ya fito falon, ya shiga kicin ya ɗauko cup, ya nufi ɗakin Umaima. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi yana jin wani mugun feelings ɗinta na taso masa. Yana zuwa ya murɗe ƙofar ya ji ta rufe. Roof ɗin knocking ya ringa yi, knocking ya ringa yi a hankali saboda tsoron kada ya tashi yaran, amma ya ji shiru. Ransa ya ɓaci sosai. Tunaninsa tana jinsa ta yi masa banza. Juyawa ya koma ɗakinsa ya shiga binciken inda makullan gidan suke. Dama da ƙofarsa da ta ɗakinta iri ɗaya ce, kuma key ɗinsu ma iri ɗaya ne. Saboda haka ya ɗauki makullan biyun iri ɗaya ya fita, yana zuwa ya sa na farko ya ji ba shi ba ne, amma ya shiga sosai da alamun zare nata makullin ta yi da ta kulle. Ya yi ajiyar zuciya ya sa ɗayan, murɗawa biyu ƙofar ta buɗe. Ya yi hamdala tare da dasa kansa a ɗakin. Ya jima yana ƙare mata kallo. Ta yi daidai da ita saman katifar, gashin kanta irin nasu na shuwan nan ya baje saman filon da take kai da dai yake da take kai. Ƙare mata kallo tun daga kan santala-santalan cinyoyinta da rigarta ya yi har shantin ɗan kamfanta ma a waje yake kallon su. Wani haɗiye wani yawu ya sauke idonsa kan ‘yan fulaninta yana lasan yana taɓa bakinsa yana sauke ajiyar zuciya. A hankali kamar mai sanda ya ƙarasa gabanta ya zauna gefen katifar.
Ya kwantar da kansa saman ƙirjinta yana hura mata iska a kunninta tare da sanya bakin nasa ya fara mata shan minti. A tsorace ta buɗe idonta tare da yunƙurawa za ta miƙe, ya yi saurin riƙe ta gam. Yana yawo da mata sumba, kuka ta saka masa, jikinta na rawa ta ce, "Ni kam na shiga uku na, ni Umaima me yasa mutuwa da ta tashi ba ta haɗa da ni ba ta raba ni da wannan muguwar ƙaddarar?" Rufe mata baki ya tare da ɗaga ta ya ce, "Ya isa haka, ba wannan ne ya kawo ni ba. Rabon ki da abinci tun rana, ki tashi ki ci abinci." Janyo plate ɗin ya jero gasasshiyar kazar, janyo plate ya jero gasasshiyar kazar ya ɗago ta ya ce, "Tashi ki ci ko da kaɗan ne, kada ki cutar min da kanki." Ajiyar zuciya ta yi tare da kaɗa masa kai da sauri. Ya kalle ta ganin tana neman rusa masa burget. Ya ce, "A'a, ƙarya kike wallahi, ba za ki kwanta da yunwa ba. Dole ki tashi ki ci saboda cikinki ko rashin ci ba zai hana ni abin da na yi niyyar yi ba. Gara ma ki ci, ƙila na tausaya miki, na ƙyale ki, kin san dai gidan nan babu mai ceton ki a wurina." Ta riga ta san halinsa tun tana ƙarama. Dawowa ta ta kuskure bakinta, ta dawo ta zauna ya ringa yagar naman nan yana bata tare da madarar Hollandiyan nan da ya sa wa maganin ciki. Ta ci da ɗan kirki saboda dama da yunwa ta kwana. Sannan ta sake miƙewa ta koma ta yi brush ta dawo. Yana zaune a inda ta bar shi, yana danna wayarsa. Ta tsaya a gabansa tana jin wani nauyin bacci na damunta ta ce, "Uncle, ka tashi zan rufe ɗakin, bacci nake ji." Ɗagowa ya yi ya ga yadda take neman abin da za ta dafa. Ya miƙe da sauri ya rugo ta ya zaro mata hijabin yana murmushi sannan ya gyara kwanciyarsa. Kin ƙi sharar masallaci ai kiyaye ta kasuwa. Yarinya, duk gaba ɗaya harka ɗin da nake yi da ke babu wanda na ƙoshi saboda rakinki, dama Allah ya sa kina da ni'ima. Da wannan tunanin ya fara lulluɓe ta. Duk yanda ya yi da ita binsa take yi, ita ba bacci ba, ita ba ido biyu ba. Ya ringa romance ɗinta yana sarrafa ta har ya kai ya fara rarrashinta. Yana jijjiga kanta tana jin zafin gurin. Har yanzu shi ma mamakin sukewar gaban yake sau uku kenan, amma duk sanda zai zo marke shi ma sai jarumarsa ta ji a jikinta. Hakan ya samu ya nutsa ya fara guguwarta yana juya ta duk inda yake so, yana ihu da kukan daɗi. Ita ma duk da bata cikin hayyacinta amma hawaye take. Ranan kwana yana abu ɗaya, idan ya sauka ya huta ya koma. A daren sai da ya mata ci huɗu ƙwarara sannan ya tausaya mata ya ƙyale ta. Ya san sosai da safe za ta ji a jikinta. A nan ya ƙarasa kwanansa. Ranar da ke Lahadi ce, shi ne ya yi ma yaransa komai, sai 7 ya tashe ta. Da ƙyar sai da ya taimaka mata ta tashi zaune ya sake kai hannu zai taɓa ta, ta ture shi don ta fahimci jiya ma bai ƙyale ta ba. Ta miƙe da ƙyar tana dafa bango tana kuka, ta shiga banɗakin tana haɗa ruwan zafi ta shiga ciki tana kuka tana cije leɓɓanta tana rufe gurin saboda shigar ruwan jinta take kamar ruwan barkono. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Ta jima sannan ta yi wanka ta ɗauro towel ta sanya hijabinta. Ta fita falo, yana zaune a gefen katifar ya yi tagumi da hannunsa guda biyu. Ta ƙarasa jikin wardrobe ɗinta, buɗewa ta ta ɗauki dogon riga mara nauyi ta zura. Ranar ko brazier ba ta iya sawa ba saboda kan 'yan fulaninta mugun ciwo yake mata. Zaune ta yi sallanta, bayan ta gama ta haɗe kanta da gwiwa tana ci gaba da rera kukanta, inda shi kuma yake jin kamar tana zubo masa wuta a zuciyarsa. Jin kukanta yake kamar zubar dalma cikin zuciyarsa. Matuƙar a sanyaye ya taso ya matso gabanta. Ya sunkuya tare da riƙo hannunta ta ƙwace da sauri kamar ya zuba mata wuta. Kallonta yake zuciyarsa na ƙara narkewa ya ce, "Na roƙe ki da girman Allah baby, ki daina kukan nan haka, bana so. Yana taɓa min zuciya sosai." Ɗagowa ta yi da rinannun manyan idanunta tana girgiza kai. Cikin kuka da dashewar murya ta ce, "Ƙarya kake Uncle Hamid." Ɗagowa ya da sauri cikin tsananin mamaki ya ce, "Ƙarya fa kika ce Umaima, ni ne nake miki ƙarya?" Duk da yadda take tsananin tsoron shi, A baya, amma yau sai zuciyarta ta sike cikin kukan ta ce, "Eh, haka na ce, Uncle, ƙarya kake yi, ba ka ɗauki kukana a matsayin komai ba. Ban yarda cewa ni marainiya ce ba. Sai a cikin kwanakin nan na tabbata da a ce ƙasa ba ta rufe idon iyayena ba, da ba za ka ci mutuncina haka ba. Ka yi amfani da ƙarfin fawanka ka raba ni da 'yar uwata ƙwaya tak a duniya da take kasa bacci a lokacin da kowa yake bacci, ba don komai ba sai don jinin da ke yawo jikina shine yake yawo a jikinta. Damuwata ta tace kuma duk inda nake a duniya, idan ina cikin wani hali za ta ji jikinta kamar yadda ni ma nake ji. Ka kawo ni gidanka, ka girma da ni, ka gina ni, ka gina min rayuwata da tsafta cikin tarbiyyarka mai tsauri, ka hana ni kula kowa duk da tarin masoyan da nake tattare da su. Ka kulle ni a gidanka, maimakon ka cika ladanka ta hanyar aurar da ni wa namiji na gari, Uncle, sai ka bige da yin zina da ni. Ka mayar da ni kamar matarka cikin kwana 2n nan. Ta yaya za ka ce min kukana yana taɓa zuciyarka? Da ace kukana da gaske yana taɓa zuciyarka, wallahi da ba mu kawo matakin da muke kai yanzu ba. Ka cutar da ni da rayuwata da ta duk wani masoyina. Uncle, zan iya yafe maka komai, amma ban da wannan. Na tsane ka, Uncle Hamid, na tsane ka, wallahi na tsane ka, Uncle." Bata idda rufe bakinta ba ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari ɗaya, sai da ta ga wasu taurari a idonta. Ya riƙo hannunta biyu ya ɗora fuskarsa a kai, kawai sai ya fashe mata da kuka tare da rungume ta a jikinsa. Yana kuka kamar ƙaramin yaro sosai. Kalamanta da suka jijjiga duniyarsa da nutsuwarsa da zuciyarsa. Cikin kuka ya ce, "Me yasa za ki tsane ni, Umaima? Wallahi ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba. Na sani na daɗe ina son ki da burin rayuwa da ke, amma ba irin wannan rayuwar ba. Umaima, so nake, wallahi son ki nake, kuma yanayin tsananin da nake ciki da huɗubar shaiɗan su ne suka illace zuciyata har na aikata miki wannan zunubin. Na sani na cutar da ke, Umaima, na cuce ki. Ta yaya zan gyara kurakurena, Umaima, ta yaya ne? Wallahi na yi nadamar cin amanar marainiyar cinki. Allah, Allah ki taimake ni, don Allah ki taimake ni, ki sassauta min. Ba zan iya jure waɗannan kalaman naki ba. Za su iya tarwatsa min zuciya. Ki faɗa min abin da kike so na yi miki, wallahi zan yi miki ko ma menene, please." Har yanzu kuka take yi, ita ma ko kalma ɗaya ta sa bata sanyaya zuciyarta ba, sai ma ƙara tsanarsa da ta ji ta yi ta ji. Ya janye jikinta ta yi daga nesa, ta durƙushe a ƙasa ta ce, "Zan bar maka gidanka, Uncle. Zan koma gidan Daddy saboda kiyaye kaina daga fushin Ubangiji." Dubanta yake sosai, bakinsa na rawa, yana kaɗa mata kai ya ce, "Hakan na nufin tona min asiri. Baby, dole idan kika koma za a tambaye ki, ba sai kuma Sadiya ma za ta iya tambayan ki dalilin me za ki ce musu. Ke ma cire wannan tunanin, ba zai yiwu ba. In dai ni ne na yi miki alƙawarin ba zan ƙara neman ki ba har sai sanda kika halatta gare ni, kin zauna a nan. Don Allah kada ki wani abun da zai sa a fahimci akwai ɓaraka tsakaninmu. Ni ma zan kiyaye, kin ji?" Ya ƙarashe maganar da sigar tambaya. Ɗaga masa kai ta yi alamar to. Ya yi murmushi mai ɗauke da kuka ya ce, "Yauwa 'yar ƙanwata, Allah ya miki albarka, kin ji? Maza saki ranki ki zo mu je mu yi breakfast. Yaranki sun tashi tun ɗazu, na shirya su za su tafi makaranta." Dole ba don ta so ba ta fito suka yi breakfast ɗin. Sai dai takura mata sosai sannan ta ci, saboda har lokacin kuka take yi. Ya ɗauke yaran ya fita, ita kuma ta koma ɗaki ta cire bedsheet ɗinta da ya ɓaci da jini, saboda jiya ba ƙaramin ɓarna ya mata ba. Kusan jini har ya fi na ranar farko. Ta jiƙa ta durje gurin da jinin ya ɓata, sannan ta sanya shi a injin wanki ta matse ta fita ta shanya. Daidai lokacin da ya dawo ko kallonsa ba ta yi ba. Ta shige ɗakinta ta kulle, ta canza bedsheet ɗin. Ta kwanta tare da ɗaukar wayarta ta kira Anty Jamila. Suka gaisa, ta tabbatar mata da ƙalau take, sannan suka yi sallama. Tana ganin kiran Anty Sadiya ta ƙi ɗagawa, saboda ba Uncle Ahmed kaɗai take jin haushi ba, har ita, domin da ta tsaya ta kula da shi da bai cutar da ita ba.